اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا ولا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Da farko ana godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya raya mu ya kawo mu wannan lokaci, ya yi mana alfarma muka yi azumin Ramadan, muka gama shi lafiya, muka yi idi lafiya, kuma ake bukukuwan murna na wannan alheri ƙasaitacce. Allah ya sa mun yi sa'a, Allah ya sa mun samu babban rabo. Wannan yabo da aka yi na Annabi sallallahu alaihi wasallama, muna fatan Allah ya karɓa, mu Allah sa ya dasa a ciki, Allah tarfa mana albarka Annabi alaihi salatu wassalam. Sannan bugu da ƙari cewa ita waƙa aba ce mai muhimmanci. Yanda mai gona yake yin huɗa, ya sheri ya rufi, ya mai da saman ƙasa ta koma ƙasa, ƙasa ta koma sama, to haka mai waƙa yake wa zuciya. Baka ba abin da yake ratsa ta irin waƙa. Shi yasa Annabi alaihi salam yakan ce da Hassan ibn Sabit radiyallahu anhu, uhjuhu, kai musu zambo, Jibrilu ya ayyuduka, Jibrilu ne yake ƙarfafa ka. Kuma baiti ɗaya ya fi kibiya 60 tasiri. Saboda haka idan ana yi, abin da nake ta roƙon mutane, ya kamata 'ya'yan Hausawa su zama suna iya Hausa, saboda mawaƙan suna amfani da Hausar. Mafi yawan matasa ba sa gane me ake yi. Ya kamata a san Hausa don a fahimci abin da yake ciki. Akwai saƙo masu zurfi wanda an gane su za ka ga ƙaunar Annabi alaihi salatu wassalamu ta ƙaru, a jefa mutum shakku a cikin wa'yansu al'amura ma bai taso ba. A cikin magana da zan ɗauki ƙwaya ɗaya, duk abin da suka faɗa izina ne, ma ƙwaya ɗaya kawai zan ɗauka, wadda bawan Allah yi magana ɗazu cewa raƙumi ya kawo Annabi alaihi kuka lokacin da ya zautu, duk wanda ya shigo gonar raƙumin zai ƙoƙarin kashe shi. Ya shigo, Annabi alaihi magana da shi, kowa yana ji. Ya kuma ce, me kake so? Ya ce so yake ka ceci raina. Annabi alaihi ya cece shi. Shine ke cewa da Malam Alhassan, ka san wace rana aka yi wannan? Ya ce rana irin ta yau Laraba aka yi wannan da Annabi alaihi salam. To a nan da yake cewa tun daga nan har al'arshi har ta tasara, duk abin da ka sani ya yarda ni Rasulullahi ne, illa asil jinni wal ins, sai masaban mutane da aljanu su kawai suke da ja. To wani karatun ya ce makiyayi yana kiwon dabbobi, kura ta kawo wafta, shi kuma ƙarfa ne, duka ɗaya zai buge ta ya kashe ta. Sai kai mata duka kashe, sai ta gudu. Ta sake dace, wannan kura da abin mamaki take, ba ta gudun na kashe ta. Sai ta juyo ta ce, kai can ka kai ne abin mamaki, ga Rasulullahi sallama da can yana bishara yana ba mutane aljanna, kai ka zo nan kana kiwon dabbobi. Shine ce ai zai tafi, ba mai tsare mata. Ce zan tsare maka. Ta tsare masa dabbobin nasa kaf. Ya je ya tadda Annabi alaihi a bayan dutse ana ta musulunta, shi ma ya musulunta ya dawo. Ita da babu abin da ya ciwon kai, ya ɗauki guda ɗaya ya yanka ya bata, ta ja ta tafi. To darasin a nan shine wannan annabi mai tarin albarka wanda Allah ya aiko, wanda duk annabawa suke kamun kafa da shi domin su samu matsayi wurin Allah, mu aka aikowa. Kura ta faɗi cewa wanda bai bi shi ba ya asara. Ta taimaka wajen kiran mutane zuwa binsa alaihi salam, har ta haƙura da yadda kura take da akuya, ta haƙura da ita saboda ta taimaka wannan saƙon ya isa. To ina ga mu da muke raye yanzu, Annabi alaihi ya ce mu yi, mu ce ba za mu yi ba. Wannan nake so mu fahimta, mutanen yau mun kangare. Annabi alaihi zai ce ai kaza, sai a ƙi.
Zai ce ya hana kaza, wani abun ba sai ya ce Allah ya la'anci wanda ya yi, amma kuma sai a dage a ce wannan abun shi za a ci gaba da ai kai can mu. Kura ta dinga kira a zo a bi shi alayhi salam, ba guri ɗaya ba. Amma mutanen yau mu Allah ya aikowa alayhi salam ba ma bi. Yanzu wanda ya je cikin mu aka je kiyama Allah ya tambaye shi, na aiko maka annabi Muhammad sallallahu ko ban aiko maka ba? Akwai wanda zai musu ba aiko ba? In muka ce an aiko shi alayhi salam, zai kuma tambaye mu, shin ya isar da abin da na aiko shi? Za mu ce bai isar ba? Za mu ce ya isar. To in ba mu bai ce me yasa ba ku muna da amsa? To mu kiyaye kanmu. Wannan annabi mai tarin albarka, Allah ya tusa mana ƙaunarsa ta gaskiya ba ta da'awa ba, sannan ƙaunar ta zama gado a irin jinin mu ila mulki a mace. Allah ya hore mana naƙaltar sunnarsa alayhi salam, ya hore mana aiwatar da sunnarsa alayhi salam, ya hore mana biyayya gare shi alayhi salatu wasalam ta gaskiya. Sannan muna roƙon Allah yi mana ɗungurungum, shine ya sanar da mu annabi alayhi salam, shine ƙarshen alkhairi. Salatan tu'arrifuna biha iyau. Allah ka sanar da mu annabi alayhi salam, da shi za mu wuce ramin wuta. Amma muddar ba a san annabi so ba wanda zai ce yana da garantin ba zai shiga wuta ba. A cikin abin da ya wajaba a kansa, ko ya zama ja'izi a kansa, ko kuma zo mustahili a kansa, wanda duk bai kiyaye wa'annan ba ya ɗora masa wani abu ba daidai ba, to Allah ba zai ƙyale shi ba. Saboda haka mu saurari abin da mawaƙan nan suke yi, da kuma a ƙarshe ko wanda ya magana cewa annabi sai mutum ne amma kuma ya bambanta da sauran mutane. Ko karatu ne wanda yake mai zurfin gaske, wanda ya kamata mu nutsu. In mun san Hausa za mu gane abin da ake faɗa. Muna fatan Allah maɗaukin sarki ya ba da ladan abin da aka yi, ya karɓi wannan yabo da aka yi, ya rubuta a diwanin kyakkyawan aiki. Da mu da ku ga baki ɗaya, da masu yaban da wanda mu muka saurara, to Allah ya mana alfarma ta cikawa da imani. Allah ya mana alfarmar fita daga wannan duniyar lafiya. Allah ya mana alfarmar gamuwa da Allah lami lafiya. Kuma Allah maimaita mana, maimaita mana musifin da suke cikin wannan ƙasa da duniya ta musulunci baki ɗaya. Muna roƙon Allah ya yaye mana dukkan bala'o'i, Allah ya yaye mana. Allah maɗaukin sarki subhanahu wata'ala ya gyara zukatanmu, ya cika zukatanmu da tsoron Allah da alheri da san alheri ga bayin Allah. Salati 10 ga annabi. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولكل من له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، وتابع بيننا وبينهم بالخيرات. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. اشف مرضانا ومرضى المسلمين، وعاف مبتلانا ومبتلى المسلمين، وارحم موتانا ومبتلى المسلمين. اللهم أعد علينا رمضان أواماما عديدا وأزمنة مديدة ونحن في إسلام وعز ومنعة. أما كما مننت علينا بقيام رمضان وصيامه فمنن علينا بقبولها. أما كما مننت علينا بقيام رمضان وصيامه فمنن علينا بقبولها. أما كما مننت علينا بصيام رمضان وقيامه فمنن علينا بقبولها. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. واجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مغفورا، واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا مريدا إلا شفيته، ولا مبتلا إلا عافيته، ولا دينا إلا قضيته، ولا هما إلا فرجته، ولا كربا إلا نفسته، ولا طاغية إلا قسمته، ولا عدوا للإسلام والمسلمين إلا خذلته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا يسرتها وقضيتها علينا أرحم الراحمين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.